الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Ina farin cikin haɗuwa da 'yan uwa a daidai wannan lokaci mai tarin albarka wanda za mu fara gudanar da wannan taro na ƙarawa juna ilimi. A hakikanin gaskiya, farin ciki na ba kankani ba ne haɗuwar mu da waɗannan fuskoki masu albarka. Abin da nake so in faɗakar ababai ne kamar guda biyu zuwa uku. Abu na farko, mu ɗauka cewa ba mun zo nan gurin ba ne dan ni in karantar da ku, mun zo ne dan mu yi mudarasa. Abin da ake nufi mudarasa, wato ƙarawa junanmu ilimi. Malam Ibrahim na jan baki, duk kuna kallo, ni kuma ina sharhin abin da Ubangiji ta'ala ya sa zan iya. Inda na samu kakarewa ko tuntuban harshe, ɗaya daga cikin ku na da dama ya ɗaga hannu dan ƙarin bayani, ko kuma inda aka faɗi wani abin da ya ɗaure masa kai ko yake ganin ya iya ɗaurewa wani kai ko shi bai ɗaure masa kai ba, ya fito da abin a sigar tambaya dan kuma mu tattauna a kansa kuma sai mu wuce. Wannan shine abu na farko da nake son mu fahimta. Sannan abu na biyu, kasancewar littafin ba mai wasali ba ne ba, da yawa daga cikin yan uwa wani littafi wanda ba mai wasali bai kan ɗan yawa mutum abin nan wahalar karantawa, amma idan mutum da fensir a hannunsa, duk lokacin da ake karantawa zai iya wasalce kalmar da yake ganin kila ba dan ya ji ta a karatu din ba, in shi zai karanta shi kadai ba haka zai karanta ta ba. To kaga daga lokacin da ya wasalce da fensiri, wannan zai taimaka masa matuƙa ƙwarai da gaske ko da ya tashi maimaita littafin a nan gaba shi kadai. Sannan kuma akwai wani abin da malamanmu suka koya mana yin amfani da shi, abin da ake kira daftarul fawaid. Daftarul fawaid, wato ya kasance inda hali in son samu ne mutum yana da wani exercise ɗinsa a gefe guda da biransa, duk lokacin da ya ji wata fa'ida wadda kawai gangarowa ta yi cikin sharhi gayar makasuda, mutum ya zo da ita, sai mutum ya yi ƙoƙarin ya yi taƙayidinta, ya rubuce ta. Saboda wani lokacin zaka ji abu kamar ka fahimta, amma bayan an tashi da kwana 2 sai ka ji ka manta. Amma da abin da ka riga ka rubuta shi, to sai ga ya tabbata, kamar yadda ake cewa ma hufiza farra ko ma kutiba qarra. Abin da duk aka haddace yana iya tafiya, amma abin da aka rubuce shi to shine tabbatacce. Shi yasa ya zanto yana daga cikin mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wa sallama aka ba shi littafi abin rubutawa, shine Alqur'ani mai girma, kuma ya zanto yana daga cikin sunayensa Alkitab, wato rubutaccen littafi. Da haka rubutu na da matuƙar fa'ida idan mutum yana da abin da ake kira daftarul fawaid, wanda zai riƙa kayyade fawaid din da ya ga cewa kila zai bukace su a wani lokaci na nan gaba. Sannan bayan mun yi darasi din, dukkan darasi bayan mun yi shi, za mu bar waɗansu 'yan mintuna a baya wanda makasudarsa shine tattauna abin da ya zo cikin darasin. Zan so 'yan uwa da abin da za su kawo na masail ya kasance suna da alaka da abin da ake cikin yinsa, ba abin da ba shine aka yi ba, don wannan shine ke sa a samu a cike gibin da aka samu kila a cikin karatu. Fata na Ubangiji ta Allah ya mana jagoranci, ya kuma arzuta mu kyakkyawan niyya, ya kuma sa mu fa'idanta da waɗannan kwanaki da za mu yi. Ubangiji ta'ala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana kurakurai ya ba mu ikon kauce musu. Kai tsaye ba tare da wata mukaddama wa bismillah. Za ka fara daga inda shi mai littafin ya fara. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى. قال الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله وأسكنه الله فسيح جناته، بسم الله، في كتابه أصول في التفسير قال: بسم الله الرحمن الرحيم. مقدمة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان وسلم تسليما. أما بعد.
Abinda malam ya fara karantawa bayan yayi bismillah, abinda ake kira kenan khutbatul haja, wadda da ita Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake buɗe dukkan wani abu mai muhimmanci, kamar hudubar juma'a ko hudubar idi ko batun ɗaurin aure, ko kuma zai wa musulmi wani jawabi wanda yake mai muhimmanci, yakan buɗe jawabinsa da wannan abin da ake kira khutbatul haja. To sai dai shi Sheikh Salih bin Uthaymeen, Allah ya kansa da gafara, bai kawo ba khutbatul haja din kamar yadda take a cikin hadisi gaba ɗaya. Yayi amfani da waɗansu kalmomi na ta galibin ta mafiya yawa, domin khutbatul haja ta ginu kamar haka: innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Waɗannan fi'ilai guda huɗu su ne a cikin ta: nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. To kaga kuma kowanne ɗaya daga cikin su ana buɗe shi da nonon ta taron jama'a mai yawa. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Sai kuma wa ashhadu, wato a nan gurin manzo Allah sai ya gayara, a madadin ya ce wa nashhadu kamar yadda ya buɗe da nahmaduhu wa nasta'inu. Ina fata an fahimta. To a yadda take cikin hadisin haka ake so mutum ya karanta ta. Me hikimar can manzon Allah ya amfani da nunun wanda yake magana a madadin kansa da sauran musulmai, nan kuma ya magana da ashhadu, wato a madadin kansa shi kadai bai wakilci kowa ba. Malamai sukan faɗi hikima, sukan ce nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Godiya ga Allah wani abu ne da yake wajibi akan kowane bawa, kan abin da Allah ya wa mutum na ni'ima ko kuma abin da ya jarrabe shi da shi na kishiyar ni'ima. Domin lafazin alhamd yana nufin wanda ake yabansa don saboda yana da siffofin yabo din, ba dan abin da ya maka ba, don saboda ya cancanci yabo, yana da siffofi na kamala da bunƙasa, kamar sifa ta ilimi wanda kishiyarsa jahilci, sifa ta rayuwa, rayuwar kuma ta dindindin azalan wa abadan, wanda baya da farko baya da ƙarshe subhanahu wa ta'ala. Waɗannan sifofi ne waɗanda suke nuna kamalar Ubangiji, to kuma akan yabe shi dan kamalarsa ba dan abin da ya maka ba. Kila ya jarrabe ka da talauci, duk da haka zaka ce alhamdulillah, tunda yana da siffofi da ya cancanta a yabe shi. Kuma a cikin talaucin nan da ya jarrabe ka da shi ba haka kawai ba, kila akwai hikima, ko shakka ba akwai hikima, ka santa ko baka santa ba. Tunda ya tabbata cikin hadisi, a cikin bayi akwai wanda na arzuta shi, wanda da zan talautar da shi da ya kafirce. A cikin bayi kuma akwai wanda na wato ainihin wadata shi, da wato wanda na talauta shi, da zan ba shi arziki shi kuma da ya kafirce. Cikin kowane irin abu Allah ya akwai hikima. To kaga hikiman nan ɗaya ce daga cikin abin da ke sa ya cancanta a yabe shi. To kaga nan kowa zai yabo na ahmaduhu kenan, wa nasta'inuhu, kuma kowa dole ne ya nemi agajin Allah subhanahu wataala. An gane ku? Wa nastaghfiruhu, kuma ya nemi gafaran zunubansa, domin daga al-ghafru ne. Al-ghafru shine as-satru a larabci. Akan ce ghafara yaghfiru ghafran ko ghufranan, wato satara yasturu. Nastaghfiruhu bi ma'ana natlubu minhu an yastura dhunubana wa yatajawaza anha. Muna neman ya lallabe zunubanmu sannan kare kama mu da su. Wanda wannan kowane bawa haka ya kamata ya zama yana neman haka, sawa'un ya faɗa ko bai riga ya faɗa ba. Sannan wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Dukkan waɗannan wato muna neman tsari, tsarin Allah da kariyarsa dangane da sharrin kawo kanmu da kuma munanan ayyukanmu. To duk wannan ya zo da nunun, amma wajen ashhadu sai zo da wato fi'ili mudari'i na mutum ɗaya. Saboda me? Saboda shahada wata aba ce da baka iya shaidarwa kowane mutum, sai dai shi ya shaida shi da karan kansa. Da haka manzo sallallahu alaihi wasallam akhbara an nafsihi bi annahu yashhadu an la ilaha illallah wa annahu rasulullah, wa taraka kullu wahidin minna an yashhada li nafsihi bi nafsihi. Kowanne an ƙyale shi bai kansa wannan shahada. Kar in wakilce ka dan kila kai ba hakan kake ba, ko kar ka wakilce shi dan kila shi ba hakan yake. Shine hikima da malamai suke faɗa. To ya rige min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, wato muna neman sharri, muna neman Allah ya kare mu daga sharrin kawo kanmu. An gane ku? Anfus jam'i ne na nafs. To ita kuma nafs a cikin Alqur'ani mai girma ta kasu kashi uku. Akwai an-nafsul mutma'inna, wato rai wadda take da tsatsiya, ran mummune kenan. Sannan kuma akwai an-nafsu al-ammaratu bisu, Rai mai umarni da mummunan aiki. Daga nan gurin sai annafsul lawwama. To malamai sun yi saɓani dangane da annafsul lawwama. Waɗansu suka ce annafsul lawwama allati talumu nafsaha indama tuqassiru fil wajibat, ran da ke zargin kanta lokacin da ta sakaci wajen wajibi. Waɗansu suka ce la, hiya allati talumu nafsaha idza iktarafat as-sayyi'at. A taƙaice dai zance mafi inganci, annafsul lawwama ta iya zantowa hiya nafsul mutma'inna, ta iya zantowa hiya nafsu al'ammaratu bisu. Domin idan al-mutma'inna ake nufi da lawwama, to kaga ran mummuni kenan, duk lokacin da yayi sakaci da wani wajibi zai zo yana zargin kansa shi da kansa. Abin da ake kira annaqdu zati, yana zargin kansa, me yasa ne kaza, me yasa ban yi kaza ba, me yasa ne kaza in abin haramun ne, me yasa ban yi kaza ba in abin wajibi ne. To kaga annafsul lawwama kenan, ta wannan ɓangaren ta iya zama annafsul mutma'inna. Amma al'amaratu bisu, ran da take umarni da mummunan hali, rai ta wanda ba mummuni ba, idan bai yi wajibi ba baya zargin kansa me yasa ban yi ba, amma idan ya wato ainihin bai aikata haramun ba sai riƙa zargin kansa me yasa ban aikata ba na more. Nafsuhu talumuhu idza taraka dhanban min adh-dhunub aw ma'siyatan min al-ma'asi li'annahu yatalazzadhu biha wa yastamti'u biha. Yakan more ya hole lokacin da ya aikata mummuna aiki, to idan bai aikata din ba, ya yi fashin aikatawa, sai ransa ta riƙa zargin sa, me yasa yau baka je wurin kaza ba, me yasa yau baka je dara ba, me yasa yau baka je wurin wasa ko wajen wargi iri kaza ba. Idan nafsuhu taluhu fi hadhihi an-nahiya. Daga nan gurin sai ya fahimci cewa ashe za mu iya kasa nafsu din cewa kashi nawa ce? Kashi biyu kawai, an-nafsul mutma'inna da kuma an-nafsu al-ammaratu bisu. To daga nan wurin allawama sifa ce da ta iya zama sifa ta an-nafsul mutma'inna, ta iya zama towa sifa kuma ta me? Ta an-nafsu ma'ana al-ammaratu bisu. Sannan a lokaci guda an-nafs ta iya ɗaukan waɗannan sifofi guda biyu. Yakunu laha shay'un min al-itminan wa ma'a dhalika ta'muru sahibaha bisu. Wato mummuni wanda yake da imanin da ba cikakke ba, imanin da bai zame masa katanga daga ayyukan zunubai ba, yau zai yi aiki na gari, gobe kuma ya yi mummuna. Ma'ana khalatu amalan salihan wa akhar sayyi'a, irin waɗanda suke garwaya tsakanin mummuna da kyakkyawa. Kaga fi nafsil waqt zuciyarsa ta zanto mutma'inna lima fiha min al-iman, lima fiha min basis al-iman wa min nur al-iman. Sannan kuma ta iya zantowa an-nafs al-amaratu bisu li'annahu yaghsha al-ma'asi wa yartakibu ba'd al-khataya wa huwa ala ilmin bi annaha khataya. Ina fata an fahimci wannan. To ta nan wurin kaga ashe rai akwai wani ɓangare na sharri tattare da ita, shine gwargwadon yadda take umarnin mai ita da aikata mummuna. Da haka sai mutum ke neman tsari dan a kare shi daga sharrin ransa, hatta la ta'murahu bi shay'in min as-su. Shine na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sannan Ubangiji ya kare mu daga sharrin munanan ayyukanmu. Ma'ana mummunan aiki shi ma yana da sharrinsa, domin zai haifarwa da mutum hukumar Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tsare mu. To kaga daga na mutu daga ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, sai manzo Allah kuma ya karanta ayoyin nan guda uku. Ɗaya mabudin suratul nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabba ya ayyuhal ladina, cikin suratul ali Imran kai, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ta biyu mabudin suratul nisa, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katiran wa nisaa wa taqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Daga nan kuma sai can ƙarshe ƙarshen suratul Ahzab, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti illaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. In ka ɗauko waɗannan ka hada da abin da muka karanto, to shine abin da ake kira khutbatul haja, wanda ko zaka buɗe hutubar juma'a ko darasin tafsiri ko hutubar idi da ita ake so mutum ya riƙa budewa. Sai dai waɗansu malamai sun faɗakar, suka ce budewa da ita ba wai kullun duk kullun ba, fi galibi ahwalika ko fi ba'd ahwalika. A wata ɗaya zan yi hudubar juma'a su huɗu, zaka yi su huɗu, guda ɗaya sai ka karanta hutubatul haja yadda take ɗin nan, hutubatul haja kamar yadda take cikin hadisi. Sauran uku kuma sai ka garwaya, wata rana ita, wata rana ba ita ba, babu laifi. Har ba ka barbakar Abu Zaid yana ganin lizinta ta dindindin ko da wani lokaci baya cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A al-itiyanu biha hinan wa tarkuha hinan akhar.
Ina fata an fahimta. To sai ce amma ba.
قال: فإن من المهم في كل فن أن يتعلم المرء من أصوله ما يكون عونا له على فهمه وتخريجه على تلك الأصول، ليكون علمه مبنيا على أسس قوية ودعائم راسخة. وقد قيل: من حرم الأصول حرم الوصول.
Mumtaz. Malai ce fa inna min al-muhimmi fi kulli fanni, yana daga cikin abin da yake da muhimmanci a kowane fanni. Lafazin fanni yana nufin nau'i daga cikin nau'ikan ilimi, kamar yadda wani lokacin akan ambaci alfannu ana nufin nau'i daga cikin nau'ikan maganganu, amma dai annan nau'i daga cikin nau'ikan ilimi, jam'in sa sai zanto funun. Min al-muhimmi fi kulli fannin an yata'allama al-mar'u min usulihi ma yakunu aunan lahu ala fahmi. Wato mutum ya koyi wani ɓangare na asalan ilimi din wanda zai taimaka masa wajen fahimtarsa. Idan an ce usul, jami'i na asl, al-aslu wato idan an ce asali a cikin kowane fanni, wato wata ka'ida kulliya wadda ƙarƙashin ta ake samun rassa masu yawa. To wannan sai mu ɗauke shi asali a babin tafsiri, kamar yanzu mu ɗauka cewa at-tafsir bil ma'sur aslun min usul at-tafsir, wato fassara al-Qur'ani da al-ma'sur, wanda bayanin su zai zo nan gaba, shine fassara al-Qur'ani da hadisi ko da maganganun sahabbai ko da maganganun tabi'ai. An gane ko? Ko at-tafsir masalan bil ra'yi al-mahmud, wanda yake asali ne daga cikin asali na tafsirai, wanda ƙarƙashin sa akwai rassa masu tarin yawa, kamar su a ce al-ibra bi umumin lafz la bi khusus sabab, hadha aslun min usul at-tafsir. Mu ɗauka cewa babban abin da ake izina da shi wajen fassara aya gamewar ma'anarta, ba dalilin saukarta ba. Abin nufi, kar mu taƙaice ma'anar aya akan sababin saukarta. Eh, sababin sauka na iya shiga cikin ma'anar, amma kuwa faɗin harshen larabcin ya shafi dukkan abin da ya kama da wannan kissar, ba lallai kissar ayat take magana akai ba. To kaga wannan asali ne daga cikin asali. Gane asalai daga cikin kowane fanni na taimaka mutum ya fahimci fannin. Wa takhrijihi ala tilka al-usul li yakuna ilmuhu mabniyan ala ususin qawiyya, kuma ya kasance wato fahimtar tashi ya dora ta akan waɗancan asalai wanda bayanin su zai zo nan gaba. Ta hanyar haka ne ilimin su zai zanto ya gina shi akan usus qawiyya, wato shika-shikan ilimi wanda suke masu ƙarfi, wa da'a'im rasika. Da'a'im jam'i na da'ama, da wato asas da da'ama dukkan su abu ɗaya, domin asas yana nufin shishiken abu, kamar foundation din su kenan. Da'ama shi ma yana nufin foundation din abu, shishiken abu, wato kamar gini da kake a ƙasa dan ka dora na sama a kai. Galibi idan ka zo za ka yi gini, tsakanin na saman da na ƙasan wanne ya kwali? Na ƙasan, tun da shi ke ɗaukan nauyi. To gwargwadon ƙarfinsa, gwargwadon irin nauyin da zai iya ɗauka a sama. In ka yi shi gwargwadon yadda zai ɗauki hawa ɗaya, to idan ka ɗora biyu sai ya karye. Idan ka yi shi gwargwadon yadda zai ɗauki biyu, idan ka ɗora na uku sai ya karye. Amma in ka yi shi uku daidai da zai ɗauki hawa uku, to ka ɗora masa ba zai karye ba. To wannan su ne da'ama wanda jam'insa da'a'im, ko asas wanda jam'insa usus, wato shi shiken abu kenan. Wa qad qila, malai ce an riga an faɗa tun da, man hurimal wusul, man hurimal usul hurimal wusul. Malamai sukan yi amfani da wannan kalma don su nuna mahimmancin lura da asali a cikin kowane fanni. Wato idan mutum ya tashi karanta tafsiri, alal akalli ya kasance ya taɓa karanta wani littafi na usulut tafsir, to sai ya zame masa mabudin tafsiri. Yanzu kamar wannan littafin ba tafsiri zai koya mana ba, zai ba mu mabuɗan tafsiri ne a hannunmu, waɗansu daga cikin mabuɗan tafsiri, ta yadda kai tsaye idan ka buɗe littafin tafsiri Ibn Kathir ko Qurtubi ko menene, lokacin da ake magana kana jin yaren masu tafsiri. Amma idan baka karanta wani littafi da yake a matsayin makulli ba, sai ka kasa littafin tafsiri kana karantawa, shi yana magana da yaren masu tafsiri, kai kuma baka jin yaren. Eh, kana jin harshen larabci, amma masu tafsiri suna da yaren su daban. Zai zo wani ce al'imra bi umumin lafzi la bi khusus sabab. Idan baka san wannan kaida ba, baka san me yake nufi ba. Zai zo wani wuri ya ce al'amru ba'da al-hazri ya'udu ila ma kana ilayhi qabla al-hazri. A'a, kaga wannan shi ma yare ne, in baka san shi ba za ka san me yake nufi ba. Idan ya ce maka hada nasikh wa hada mansukh, kaga duk wannan yare ne, mutlaq wa muqayyad duk yare ne. Hada makkin wa hada madani, wannan yare ne. Hada yuhimu ta'arud, wannan yare ne. Waɗannan yaruka na malaman tafsiri su ne abin da littattafai irin waɗannan suke kunsa. To shine malamai suke cewa man hurimal usul, dukkan wanda aka haranta masa fahimtar mabuɗan ilimi, ko wani irin ilimi, hurimal wusul, to kamar an haramta masa fahimtar wannan ilimin ne.
Ba zai taɓa saduwa zuwa ga gayar ilimin ba. Ma'ana wanda bai fahimci shika-shikan kowane ilimi ba, to ba zai iya fahimtar wannan ilimin ba duk abin da zai karanta a cikinsa. Amma idan ya fahimci mabuɗansa, yanzu kamar mutum ne zai karanta fiqh, usulul fiqh na da muhimmanci a wajensa, domin akwai alaka tsakanin fiqh da usulul fiqh. Idan ba haka ba sai mutum ya kasa fahimtar yaran malamai din lokacin da suke magana. Kawai kila sai zanto abin da zai iya fahimta a daidai wannan babin ko fasalin da ya karanta cikin littafi kaza, an fassara masa shi zuwa yarensa, to shine fiqhunsa. Kaga shi a yanzu ilimin sa shine ilimin malamin sa, ba zai iya ƙara wani bayani ba doriya akan abin da malamin sa ya faɗa. Amma kaddara ya karanta wani littafi na usulul fiqh, sai aka zo ana yin fiqh, akwai lokacin da za a yi fassara sai ta ci karo da wancan asalin da aka koya masa. Ina fata mun fahimta. Dan abin da yake karanta na fiqh din reshe ne, dan gashi shi kansa sai shine littafin usulul fiqh, sai ta san shi ba ta yi masa ba, ta ci karo da wannan. Ina fata an fahimta. To wannan yana da muhimmanci, kamar yadda yake yaran malaman hadisi cikin mustalahul hadith, idan mutum ya san yaran su da ya shiga cikin littafin yana karanta sai ga ya gane. A zo a ce maka haza sahihun, a hasanun, sahihun li ghairihi, hasanun li ghairihi, a azizun, a gharibun, mustafidun, mutawatirun, matrukun, da'ifun, da'ifun jiddan, mawdu'un, duk waɗannan yaruka ne. A ko da wani malami guda ɗaya, ko da ka san wancan yare na gaba ɗaya, in wani malami yana da yare a cikin littafinsa da yake amfani da shi, in baka san shi ba sai ga in ka ɗauko wancan yaren gaman me zaka mu'amalanci littafin sai ka fahimta. Kamar Imamu Tirmidhi zai ce hasanun sahihun, kaga ai yaran sa ne wannan, ba yare ne da dukkan malaman mustalahul hadis ba. Kai ka san meye hasanun a mustalahul hadis, ka san sahihun a mustalahul hadis, kuma ya ce maka hasanun sahihun, kaga ne ya bayar da kai in baka karanta yaran sa me yake nufi da hasanun sahihun ba, da sauran dai makamantan wannan. To wannan sanin waɗannan mabuɗai na kowane fanni, to wannan shi ne ake kira al-usul. Sai malamai suka ce man hurimal usul hurimal usul. Sai ce
قال ومن أجل فنون العلم بل هو أجلها وأشرفها علم التفسير الذي هو تبيين معاني كلام الله عز وجل. وقد وضع أهل العلم له أصولا كما وضعوا لعلم الحديث أصولا ولعلم الفقه أصولا.
Yace wa min ajalli fununil ilmi, yana daga cikin mafi girman fannonin ilimi. Ajallu daga jalil ne, jalil kaga abu mai girma, ajallu ya zama mai af'alu tafdil kenan, kamar karim akram, kabir akbar, aka jalil ajal. Wa min ajalli fununil ilmi, yana daga mafi girman fannonin ilimi, bal huwa ajalluha, kar ma ka ce wai daga cikin mafiya girma, shine ma mafi girman gaba ɗaya. Wa ashrafuha, mafi darajar su, ilmu tafsir, ilmin tafsiri allazi huwa tabyinu ma'ani kalamillah, wanda shi tafsiri hakikanin sa shine bayyana ma'anonin zancen Allah madaukakin sarki. Wa qad wada ahlul ilmi lahu usulan, wato malamai ma'abuta ilimi sun sanya wa shi ilimin tafsiri usulan, mabudai, kama wada'u li ilmi hadisi usulan, kama yadda ilimin hadisi suka sa masa mabudai da makullai, wa li ilmi fiqh usulan, kamar yadda ilimin fiqh ma suka sa masa mabudai da makullai. To haka ilimin tafsiri ma yana da mabudansa da makullansa.
قال وقد كنت كتبت بهذا العلم ما تيسر لطلاب المعاهد العلمية في جامعة الإمام محمد بن سعود الإسلامية، فطلب مني بعض الناس أن أفردها في رسالة ليكون ذلك أيسر وأجمع، فأجبته إلى ذلك، وأسأل الله تعالى أن ينفع بها. ويتلخص ذلك فيما يأتي.
Yace da can na rubuta wani abu na wannan ilimi na tafsiri, dan abin da ya sauƙaƙa li tullabil ma'ahid al-ilmiyya, ga ɗaliban da suke karatu a ma'ahid na ilimi da ke ƙarƙashin Jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya. Wato akwai jami'a a birnin Riyadh mai wannan sunan Jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya, jami'a ce ta musulunci. Karkashin ta akwai ma'ahid. Ma'ahid su ne matakan ilimin da ba su kai karatun jami'a ba, kamar a ce ma'ahadu ta'limul lugha li ghairin natiqina biha, wato kamar cibiyar koyar da harshen larabci ga waɗanda ba su iya ba ko wanda za su koya a karan fari, ko ma'ahid da suna sanawiyya su, wato makarantu na sakandare da ba su kai dai matakin ilimi na jami'a ba. To za ka samu yawanci jami'o'in su suna da sakandare masu yawa a ƙarƙashin su, ko a garin da suke ko a wani gari na daban. Kamar da jami'atul islamiyya a Madina tana da Darul Hadis al-Makkiyya wadda take tana bin jami'atul islamiyya ne, kamar sakandare ce karama da babba a haɗe da juna, amma tana bin ƙarƙashin jami'ar musulunci ta Madina, komai nata daga can ne, da malamai da salari da littattafai da syllabus da komai. To wannan suna da wannan tsarin a can wurin. Kaga akwai waɗansu institution ƙarƙashin university babba wadda ita kuma tana da waɗansu 'yan makarantu a ƙarƙashin ta. To.
Yace na rubuta wannan littafin ne na usulul tafsir ga ɗalibai masu karatu a wannan ma'ahid din da ke ƙarƙashin Jami'atul Imam Muhammad bin Saud al-Islamiyya. Sai wani sashi na yan uwa suka buƙaci an ufrida hafi risala, in mayar da su littafi. Da kenan yana kamar matsayin hand out. Sai aka nemi an ufridaha, in kadaita waɗannan bayanai, fi risalatin, cikin ɗan ƙaramin littafi, dan risala na nufin ɗan ƙaramin littafi. Li yakuna zalika aysara, dan hakan ya zanto ya fi sauƙi wajen mutum ya mallaka, wa ajma'a, kuma ya fi tattaro mas'aloli na mabuɗan ilimin tafsiri din. Fa ajabtuhu ila zalika, sai na ansawa wanda ya buƙaci in yi haka. Galibi za ga idan malami ya haka, ɗalibansa ne suke neman to ko za a yi kaza ko za a yi kaza. To amma ba sai ya faɗi cewa wane cikin ɗalibai na ya ce kaza ba, kawai sai ce wani sashi da yan uwa sun buƙaci in yi haka, ni kuma na ansa musu buƙatar su. Wallahu as'al an yanfa biha, zaka nake roƙon Ubangiji ta'ala, wa asalla ta'ala an yanfa biha, wato ya amfani yan uwa da wanda za su karanta wato wannan risala, wanda asalin sa da hand out ne, kamar muzakkira ce karama. Sai ce
ويتلخص ذلك فيما يأتي. القرآن الكريم. أولا، متى نزل القرآن على النبي صلى الله عليه وسلم ومن نزل به عليه من الملائكة؟ ثانيا، أول ما نزل من القرآن. ثالثا، نزول القرآن على نوعين: سببي وابتدائي. رابعا، القرآن مكي ومدني، وبيان الحكمة من نزوله مفرقا وترتيب القرآن. خامسا، كتابة القرآن وحفظه في عهد النبي صلى الله عليه وسلم.
Jamil.
سادسا.
Wannan yana cewa wai zai takaita ne ba. Zai takaita ne da haka ga abubuwan da zai magana akan su, kamar yana faɗa mana su a matsayin kanun labarai kafin ya shiga labaran filla filla. Na farko, mata nazala alqur'anu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, man nazala bihi alaihi min almalaika. Yaushe alqur'ani ya fara sauka ga manzon Allah, sannan waye ya sauka da alqur'ani din cikin mala'iku? Ɗaya kenan. Na biyu, menene farkon abin da ya fara sauka cikin alqur'ani mai girma? Na uku, nuzul alqur'ani ala nawa'in. Alqur'ani ya sauka akan salo biyu, sababiyin wa ibtida'i. Akwai ayoyin da ba haka kawai suka sauka ba sai da aka samu sababi, to wannan suna nan daban. Akwai kuma ibtida'i, ayoyin da karan fara dama Allah ya saukar da su ba tare da wani sababi ya faru ba, ba wata hatsaniya, ba wata tambaya aka zo da ita wajen annabi ba, a'a, haka kawai Allah ya saukar da su. Kaga alqur'ani ya kasu kashi biyu, akwai ma nazala bi sabab, akwai ma nazala kuma bi ghairi sabab. Wannan zai magana akan sa nan gaba. Sannan abu na huɗu, alqur'anu makkiyun wa madani, ayoyin da suka sauka a Makka da wanda suka sauka a Madina, wa bayanul hikima min nuzulihi mufarraqan wa tartibul qur'an. Sannan me hikimar alqur'ani ya sauka kashi kashi? Dan me ba a saukar da shi kawai gaba ɗaya bayan yadda aka saukar da Taura ko Linjila a sura 114 izu 60 din gaba ɗaya a saukar da shi gaba ɗaya? Sai aka riƙa saukarwa kashi kashi, wata rana aya 5, wata rana 10. Me hikima da mutum zai fahimta ƙarƙashin wannan? Wa tartibul qur'an. Sannan jerin alqur'ani. Jerin alqur'ani ya kasu kashi kashi. Akwai jerin surorinsa. Me yasa aka sa suratul Fatiha a sama, sannan Bakara ta bita, sannan kaza? Inda kai ne zaka yi lissafin da sai ka sa Ikra a sama, tunda ita ta fara sauka, sannan sai ka bita da ya ayyuhal mudaththir. To amma duk ba ai wannan ba, sai aka sa su can wajen ƙarshe ƙarshe na lissafi, aka sa Fatiha a sama, wannan ta biyu, wannan ta biyu. Sannan a cikin suratul Baqara akwai ayoyin da su suka fara sauka kafin alif lam mim, amma sai aka gabatar da alif lam mim zalika kitabu a farko. A Ali Imran ma akwai ayoyin da su suka fara sauka kila kafin wannan. A jerin ayoyi da ke cikin kowace sura, me hikimar da ke cikin jerin ayoyin? To wannan zai bayanin sa nan gaba, hikimar jerin surori, hikimar jerin kuma wato ayoyi. Sannan kuma jam'ul qur'ani fi ahdi Abi Bakr wa Uthman radiyallahu anhu, tara alqur'ani a lokacin Abubakar da kuma lokacin Usman da Affan. Wanda matakai aka bi, menene sababin da yasa aka yi tunanin ma a tara alqur'ani a wuri guda lokacin sayyidina Abubakar sannan kuma da lokacin Usman da Affan? Duk wanda yana daga cikin abin da yake da muhimmanci kuma yake da alaka da tafsiri. Sai ko me?
التفسير، معنى التفسير لغة واصطلاحا وبيان حكمه والغرض منه.
Wato kaga wancan abu duk baya da alaka da tafsiri alaka ta kai tsaye, amma abin da yake da alaka da tafsiri kai tsaye shi kuma shi kansa tafsirin, me ma'anar tafsiri a harshen Larabci da kuma a yaren maganan malamai, wa bayanu hukumihi wal gharad minhu, kuma hukuncin tafsiri din za a ambaci nau'ikansa da hukuncin kowane nau'i, sannan da manufar yin tafsiri. Aha.
الواجب على المسلم في تفسير القرآن. ثالثا، المرجع في التفسير إلى ما يأتي.
Wato ko menene wajibi ga mutumin da ya zo zai fassara alqur'ani? Me ya wajibansa? Wani matakai ya kamata ya ɗauka kafin har ya shiga cikin tafsirin alqur'ani? Ɗaya kenan. Sannan na uku, mecece madogararka wajen ilimin tafsiri? Shine zai bayyana almarji'u fi tafsiri ila ma yati.
Madogarar dan adam idan ya tashi fassara dole ya koma zuwa ga abin da yake zuwa tafi. Na farko.
أول أي ألف كلام الله تعالى بحيث يفسر القرآن بالقرآن. باء سنة الرسول صلى الله عليه وسلم لأنه مبلغ عن الله تعالى وهو أعلم الناس بمراد الله تعالى في كتاب الله. جيم كلام الصحابة رضي الله عنهم لا سيما ذو العلم منهم والعناية بالتفسير لأن القرآن نزل بلغتهم وفي عصرهم.
Wannan ita ce makomar tafsiri mafi daraja yayin da zaka fassara alqur'ani ka koma kan alqur'anin kansa, ma'ana in na ta fassara wannan aya in nema aya da take da alaka da ita zai in fassara ta da ita. Sannan kuma abu na biyu ka fassara alqur'ani da hadisi, yayin da wata aya ta dore mun kai in nema wanda hadisi ne zai iya fassara mun ita. Sannan kuma maganganun sahabbai, to wajen maganganun sahabbai sai ce la siyama zawul ilmi minhum, musamman ma masu ilimin cikin su, wal inaya bit tafsir, waɗanda kuma suke ba da kulawa ta musamman ga tafsiri. To a cikin wannan magana ta shi kenan sai ba mu fahimtar ba dukkan sahabbai ne suke da ilimi ba, tunda ya ce la siyama zawul ilmi minhum, musamman ma masu ilimin cikin su. Wannan ba zai zama suka ba ga sahabbai, ko shakka babu idan aka ce masu ilimi ko mai ilimi da marashi, wato al'amari da zaka iya kiransa nisbi. Da ake nufi da nisbi, mutumin da ya zama mai ilimi mara ilimi a wani gari, idan an je wani gari shine mai ilimin. Da haka mara ilimin cikin sahabbai idan an zo cikin mukamai shine mufti, shine qadi, shine komai da komai. To amma idan an kwatanta shi da sahabban da suke dangal da shi, za a ɗauka shi ba mai ilimi ba ne. Dole a cikin sako waɗanda Allah ya fifita da ilimi akan sauran, wanda ko wani abu ya ɗaurewa wani kai a ciki su ake zuwa a tambaya. Idan ka ɗauki khulafa'ur rashidun, idan ka ɗauki Abdullahi dan Mas'ud, ka ɗauki Abdullahi dan Abbas, ka ɗauki Anas dan Malik, duk waɗanda suna daga cikin wanda suka yi fice a babin ilimi da fatawa, sawa'un cikin tafsiri ko hadisi da sauransu, wanda sun shuhurarsu da fatawarsu da iliminsu ba za a kwatanta su da su Abdullahi bin Amr bin al-As, ko kuma ka ce ma za a kwatanta su da irin su Khalid ibn al-Walid, ko a kwatanta su da wani sahabin da bai kai su ba. Ina fata an fahimta. Da haka ma'ana irin sahabban da ko da su sahabbai sun maishe su hujja a zamanin su, wanda ne hujjar su a tafsiri. Ina fata an fahimta. To shi ne yake magana, maganar irin waɗannan ababin tafsiri tana da kima ƙwarai da gaske. Yayin da ka tashi fassara aya, ba ka samu aya da ta fassara maka ko hadisin da ya fassara maka ba, to in ka nemi maganar wani sahabi da ta fassara, ko musamman sahabin da ya shahara ko cikin sahabbai cewa shi malamin sahabi ne, to kaga ya sha bamban da wanda baya da wannan shuhurar cikin sahabbai. Ina fatan kun fahimci wannan. Daga nan sai
كلام كبار التابعين الذين اعتنوا بأخذ التفسير عن الصحابة رضي الله عنهم.
Sai kuma wato maganar manyan tabi'ai, musamman waɗanda suka bayar da kulawa, suka kula da karɓan tafsiri daga wajen sahabbai. Itanau bi akhdhi tafsiri an sahaba, wanda suka ba da kulawa wajen koyon tafsiri daga wajen sahabbai, manyan tabi'ai kenan, irin su Sa'id ibn al-Musayyib, ina fata an fahimta, irin su Hasan al-Basri, irin su Mujahid, irin su Ikrima Maula bin Abbas, waɗannan manya-manyan waɗanda an san su a fagen tafsiri. Shi yasa har waɗansu suke mubalaga cewa idza ja'aka tafsiru an Mujahid fa hasbuka, in dai tafsiri ya zo maka daga wajen Mujahid shikenan, ba ma sai ka nemi kowa ba kuma. Wannan mubalaga ne, ma'ana banda shi akwai irin su Zaid bin Aslam, irin su Abul Aliya Ar-Riyahi, ma'ana sahabban tabi'an da suka yi shuhura da cewa sun koyi tafsiri wajen sahabbai. Kaga Mujahid almajiri Abdullah da Abbas ne, haka Ikrima Maula bin Abbas shi ma almajiri Abdullah da Abbas ne, Sa'id ibn Jubair almajiri Abdullah da Abbas ne. Ina fata mun da Ata ibn Abi Rabah, dukkan waɗannan sun yi shuhura a madrasatu tafsir bi Makka fi ahdi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu. Idan ka koma Madina ga irin su Abul Aliya Ar-Riyahi, idan ka koma Iraki ga irin su Qatada ibn Di'ama As-Sadusi da sauransu, waɗanda sun yi shuhura da cewa wato ainihin malaman tafsiri ne. To su ma wannan ana hujja da maganganun su wajen fassara ayoyin Alqur'ani mai girma. Sai kuma ya ce me?
ها ما تقتضيه الكلمات من المعاني الشرعية أو اللغوية حسب السياق، فإن اختلف الشرعي واللغوي أخذ بمعنى الشرعي إلا بدليل يرجح اللغوية.
Jamil. Daga nan wurin idan kama yadda waɗancan makomarka ta tafsiri, sai kuma ma taqtadihi al-kalimatu min al-ma'ani ash-shar'iyya al-lughawiyya, abin da kalmomi suke nunawa na ma'ana, sawa'un ma'ana ta shari'a ko ma'ana ta lugha. Kaga wannan na nufin mutum ya zanto yana da jari cikin harshen larabci, ta yadda da kaji kalma ka san makomarta a larabci.
In baka san makomarta ba, kana da littafin da zaka koma kai tsaye ya baka ma'anarta da tasarif ɗinta a cikin harshen Larabci. Sannan ma'ana da lugha da kalma za ta nuna iri biyu ce, ko dai ma'ana ta shari'a ko ma'ana ta harshen Larabci tsantsa. To shine yake cewa fa in ikhtalafa shar'i wal lughawi, idan ya zanto in na baiwa wannan kalma ma'anarta ta Larabci za ta ci karo da ma'anarta ta shari'a, ukhiza bil ma'ana shar'i, to kai tsaye ana ɗaukan ma'anarta ne ta shari'a a fassara aya da ita, ba za a ɗauki ma'anarta ta Larabci tsantsa ba. An gane ko? Illa bi dalilin yurajjihu lughawi, sai fa yan akwai wani dalili da zai rinjayar mun da ma'anar lugha cewa da ita zan fassara ayar ana. Misali, Ubangiji ta ala cewa aqimus salata wa atu zakka, ku tsayar da sallah ku ba da zakka. Mun riga mun sani cewa daga cikin ma'anar lugha, ma'ana as-salatu a cikin harshen Larabci shine addu'a. Aqimus salata, ku tsayar da sallah. Sai wani zo fassara wannan as-salat din da ma'anarta na lugha tsantsa shine me? Addu'a. Yace ai ba wata sallah da ake nufi guda huɗu azhar, guda huɗu la'asar, abin da ake nufi addu'a kawai. Lokacin yayi kawai ka daga hannu kai addu'a. Ina fata mun fahimta. Sai in ce da shi a wannan ma'anarta ta lugha kenan, amma akwai sallah a ma'anarta ta shari'a. Sallah a ma'anarta ta shari'a wata ibada da ake fara ta da kabbara a kare ta da sallama, ta ƙunshi tsayuwa, zama, ruku'i, sujada, karatun alqur'ani, tahiyya da tasbih. In an ce as-salatu a shari'ance wannan ake nufi. To da haka ya kamata duk inda muka ga lafazin as-salatu a cikin alqur'ani mufassara shi da wannan ma'anar ta shari'a, ba wace ma'anar ta tsabar larabci. Ina ba ta fahimta. Ya ja na ja zai iya tambayar ka meye dalilin ka na cewa ma'anar sallah a shari'a shine wannan. Sai ce dalili na shine hadisi da ya tabbata cikin Bukhari. Wata rana manzo Allah ya zo ya hau kan minbari yayi sallah a gaban jama'a. A kan minbari yake karatun alqur'ani, ya rukuyi, idan ya dago zai sujada sai ya sauko daga kan minbari yayi sujada, sannan idan ya gama sannan ya sake hawa kan minbari har sai da ya gama. Sai ya ce inna ma fa'altu zalika lita'tammu bi wa lita'allamu salati. Fadin sa cewa lita'allamu salati ya nuna waɗannan harakat ɗin da yayi min ruku'in ila sujudin wa qira'atin wa tasbihin masmuha fi shari'a as-salat. Kaga wannan shine hujjata. Sai kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Kaga baya nufin ku yi addu'a yadda ko ga yanayi, abin da yake nufi sallah din ne za ta ruku'in wa sujudin wa qira'atin wa kaza wa kaza ila akhirih. Da ko wannan ita ce sallah shari'a, kuma ita annabi yake nufi, ita Allah yake nufi cikin alqur'ani. Kaga a nan zai rinjaye da ma'anar shari'a akan ma'anar mai lugha. Sai fa in na samu wani dalili a wata aya da ya nuna addu'a din ake nufi, ba a nufin wato ainihin a sallah, to shikenan. Kamar Allah ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Kaga Allah da mala'iku yusalluna, suna yin sallah ko kuma suna yusalluna ala nabi. Sannan khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim. An gane ku? Kaga a nan gurin sai in ɗauki ta ma'anarta na lugha a madadin a ma'anarta na wato ainihin shari'a, dan ina da dalili da wa salli alaihim ma'ana addu'a kenan, tunda da manzo Allah ya karɓi zakka a wajen Ali Abi Aufa ya ce Allahumma salli ala Ali Abi Aufa, wato imtisalan li zalika al-amr al-warid fi tilka al-ayat al-mubaraka min surati at-tauba, min surati at-tauba. Ma'ana dai idan an samu ta'arudi sai in rinjayar da ma'anar shari'a akan ma'anar lugha, sai fa in akwai wani dalili to shine sai in rinjayar da ma'anar lugha bina'an ala zalika dalil. Ina fata an fahimta. Na'am.
رابعا أنواع الاختلاف الوارد في التفسير المأثور.
Wannan yana daga cikin abin da shi ma za mu karanta a babin tafsiri, ko daga cikin abin da ake kira usulul tafsir, nau'ikan saɓani da malamai suke yi a babin tafsiri. Za a ga saɓani, wani ya ce kaza, wani ya ce kaza, to wannan sabanin ana taƙaice shi kashe biyu, da saɓani iri kaza da saɓani iri kaza, duk zai bayanin sanan gaba. Sai ko me?
خامسا ترجمة القرآن، تعريفها، أنواعها، حكم كل نوع.
Sannan kuma zai zo ya magana akan tarjama ta alqur'ani. Abinda ake nufi da tarjama ta alqur'ani, faɗin ma'anonin kalmomin alqur'ani da wani yare. Kamar ka ce wadduha, ina rantsuwa da hantsi, wallaili za sa ja, da dare idan yayi duhu, ma wanda aka rabbuka wa ma qala, Ubangijinka bai ban kwana da kai ba kuma bai jefar da kai ba. Wannan ba fassara bace ba, menene? Tarjama ce, bayar da ma'anoni na kalmomin alqur'ani da wani yare. To wannan shine tarjama. To me hukuncin tarjama, ya halatta ko bai halatta ba? Sannan ita kanta tarjama kashi nawa ce?
Wacce ce karɓaɓɓiya, wacce ce ba karɓaɓɓiya ba. Duk wannan yana daga cikin abin da wannan littafin ya kunsa.
خمس تراجم مختصرة للمشهورين بالتفسير، ثلاث للصحابة واثنتان للتابعين. أقسام القرآن من
Zai magana akan zai ba dan takaitaccen tarihin mashahurai cikin malaman tafsiri guda biyar, wato guda uku cikin sahabbai, guda biyu cikin tabi'ai. Zai tarajum din su. Tarajum a nan jami'in ne tarjama. Tarjama a nan wurin ba wai tarjama na fassara kalmar larabci zuwa wani yare ba, a'a, tarjama dan ba da takaitaccen tarihin kowanne. Kamar kace Abdullahi da Abbas shine wane wane cikin abin da bai fassara biyu ba, to sai a ce tarjama lahu tarjamatan muktasara. An gane ko? Shine tarajum muktasara. Daga nan sai me?
أقسام القرآن من حيث الإحكام والتشابه.
Sai kuma kashe-kashen alqur'ani, cewa alqur'ani ya kasu kashi biyu, akwai kasancewarsa muhkam, akwai kuma mutashabi. To me ake nufi da muhkam, me kuma mutashabi? Tunda Allah ya ce huwa allazi anzala alayka kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukhra mutashabihat. To me muhkam, me mutashabi? Zai bayani kansa. Sai kuma
موقف الراسخين في العلم والزائغين من المتشابه.
Sai kuma matsayar da malamai tabbatattu cikin ilimi suka yi dangane da azza'iqina da kuma azza'iqina waɗanda suke batattu, su ko matsayin su muna mutashabih daga lafazin da kira al-mutashabih cikin alqur'ani. Ma'ana meye matsayar malamai game da mutashabih, meye matsayar kuma yan bid'a su ne azza'iqina, andararru wanda suka kaucewa ta farkin gaskiya, meye matsayar su kuma game da al-mutashabih? Menene ka'idojin da malamai suke bi don fahimtar mutashabih ko kaifa ta'amaluna bihi? Na
التشابه حقيقي ونسبي.
To zai zo yi magana at-tashabuh, akwai haqiqi akwai kuma nisbi. Duk wannan bayanin su zai zo lokacin da za a yi shi insha.
الحكمة في تنوع القرآن إلى محكم ومتشابه.
Me hikimar Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da alqur'ani ya maishe shi muhkam, ya mayar da shi kuma mutashabih, kashi biyu din haka.
موهم التعارض من القرآن والجواب عنه وأمثلة من ذلك.
Sai kuma muhimmu ta'arud, wato abin da ke ba da fahimtar cin karo da juna min alqur'ani cikin alqur'ani, wa amsalatu zalika, da misalai game da haka. Wato akwai ayoyin da za ga kamar wannan aya ta ci karo da wacce. To bai waɗanda aka turo wa manzanni kuma za mu tambaye manzanni. Can ya ce ba za a tambaya ba, nan ya ce za a tambaya. To wannan shine muhimmu ta'arud, wato abin da yake ba da fahimtar kamar akwai cin karo da juna. Wato a fahimtar mutum ne zai fahimci haka, amma hakikanin gaskiya ba cin karo da juna idan bayani ya zo kansu. Akwai ire-iren su da misalai da malam zai kawo. Sai ko me?
القسم تعريفه أداته فائدته.
Sai alqasam, rantsuwa da take cikin alqur'ani. Me hakikanin rantsuwa? Sannan kuma menene adatu, wato karikitan da ake rantsuwa da su, kamar suwa wal fajr, kamar sula la amruka innahum lafi sakratihim la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum. An gane ko? Kamar su ta tallahi in kunna lafi dhalalin mubin, qalu tallahi in kunna lafi dhalalin mubin israwukum bi rabbil alamin, da sauran makamantansu. Kasam din da kuma adawat, wato abin da ake rantsuwa da shi din. Sannan kuma fa'idatu, me fa'ida da ke cikin rantsuwa? Duk wannan za mu gane wannan.
القصص تعريفها الغرض منها الحكمة من تكرارها واختلافها في الطول والقصر والأسلوب.
Sai kuma abin da ya shafi alqisas, wato kissoshi da ke cikin alqur'ani. Ta'rifuha, me hakikanin kissa? Sannan algharadu minha, me manufar kawo kissa cikin alqur'ani? Kawai Allah ya ba mutum labari, me hikimar haka? Sannan alhikmatu min takrariha, wato hikimar da ke cikin maimaita kissa. Kissar annabi Adam ta zo cikin suratul Bakara, ta zo cikin suratul Al-Araf, ta zo cikin suratul Taha, ta zo surori daban-daban. Kissar annabi Musa haka ta zo cikin suratul Bakara, ta zo cikin suratul Araf, ta zo cikin suratul Taha, ta zo cikin suratul Shu'ara, ta zo cikin suratul Qasas, ta har wani ɓangaren suratul Ankabut. Me hikimar maimaita kissa din? Sannan kuma shin maimai ne bisa ga hakika ko kuma a'a ba tsantsar maimai ba ne ba, akwai abin da yake cikin nan wanda babu shi a can, akwai abin da yake cikin can babu shi a can wurin. To wannan yana da muhimmanci shi ma a babin tafsiri. Sannan waqtilafiha fi tuli wal qisri, me hikimar wani lokacin a kawo kisar dogo, wani lokacin a kawo ta a gajarce? Wal uslub, kuma uslubin da ake amfani da shi wajen kawo kissa din. Akwai kissar da za ga uslubi ne na tsoratarwa da firgitarwa, akwai kissar da kuma za ta canza uslubi. Me hikima? Daga nan sai me?
الإسرائيليات التي أقحمت في التفسير وموقف العلماء منها.
Daga nan sai ƙasas Isra'iliya waɗanda aka shigar da su cikin tafsiri, uqhimat, wato aka cusa su.
Da ƙarfi cikin tafsiri, wa mawqifil ulama minha, da matsayar malamai dangane da ƙisas Isra'iliyat a Isra'iliya lokacin da aka zo babin tafsiri. Daga nan sai abu na ƙarshe a cikin littafin shine me?
الضمير، تعريفه، مرجعه، الإظهار في موضع الإضمار وفائدته، الالتفات وفائدته، ضمير الفصل وفائدته.
Wato zai magana akan zamiri, ta'rifuhu, me hakikanin zamiri a wurin malaman lugha, marji'uhu, sannan sai inda zamiri ke komawa, shin yana komawa ne ila aqrab mazkur ko ila ab'ad mazkur? Idan abu guda biyu uku sun wuce a baya sai zamiri ya zo, to zamirin zai koma na kusa ne ko zai koma kan na ƙarshe, na nesa? Sannan al-izhar fi mawdi al-idmar, wurin da ya kamata a kawo zamiri na sai amma sai a kawo suna na zahiri, ko wurin da ya kamata a kawo suna na zahiri sai a canja a kawo zamiri, al-izhar fi mawdi al-idmar wa fa'idatuhu, me fa'idar da take cikin haka a ilimin balaga? Ina fata an fahimta. Kamar Ubangiji ta Allah ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin, da sai ce fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbuhum, domin tawallaw da ma zamiri ne, fa inna Allah la yuhibbuhum shikenan. Amma sai aka cire zamiri sai aka kawo al-ismu zahir. Me fa'idar da ke cikin haka? Fa inna Allah la yuhibbul kafirin, aka ba su suna na zahiri akwai wanda. Sannan kuma al-iltifat wa fa'idatu, me ya fa'ida na al-iltifat? Al-iltifat shine ana cikin magana sai a canza usulubin magana, kamar kana ba da labari sai ka koma kana khitabin mutum, an gane ko? To shi ma zai magana a kansa, hikimar da ke cikin sa. Sannan damirul fasli, me hikimar kawo damirul fasli? Kamar wa inna ad-dar al-akhirata lahiya al-hayawan, lahiya al-hayawan law kanu ya'lamun. Wannan hiya din ya amfanin kawo ta nan gurin? Kamar su zalika huwa al-fawz al-azim, asalin zance zalika al-fawz al-azim, sai zanto zalika mubtada, al-fawz shine khabar dinsa, al-azim sai zanto na'at ne nashi, amma sai aka kawo wani huwa a tsakiya. Me fa'idar kawo huwa din? Zalika huwa al-fawz al-azim, damir al-fasl kenan. To wannan shi ma shine abin da zai magana akan sa na ƙarshe. To waɗannan da ababe da ya kawo su sai ya sa musu suna usulun fit tafsiri, wato waɗansu makullai a cikin ilimin tafsiri. Ba su kaɗai ba ne makullan tafsiri, waɗansu daga ciki ne waɗanda idan mutum ya sani za su taimaka mishi wajen su jagorance shi ya kwaɗaito wajen wato ainihin sanin sauran. To daga nan sai me?
القرآن الكريم. القرآن الكريم في اللغة مصدر قرأ بمعنى تلا أو بمعنى جمع. تقول قرأ قرآ قرآنا، كما تقول غفر غفرا وغفرانا. فعلى المعنى الأول تلا يكون مصدرا بمعنى اسم الفاعل، أي بمعنى متلو. وعلى المعنى الثاني جمع يكون مصدرا بمعنى اسم الفاعل، أي بمعنى جامع.
Jami'.
جامع لجمعه الأخبار والأحكام.
Mumtaz. Lafazin Alquran a cikin harshen Larabci shi yake so ya tantance mana ma'anarsa. Kakan ce qara'a, me ma'anarsa? Shi ne ce ɗaya daga cikin biyu ne, ko dai qara'a bi ma'ana tala, idan mutum ya karanta abu sai a ce qara'a, ya qara'u yana karantawa kenan. Daga nan sai Alquran ya zanto abin da yake nufi tsantsar karatu. Qara'a ya qara'u qur'anan daidai da qara'a ya qara'u qira'atan, karatu kawai yake nufi. Amma idan mun ɗauki qara'a bi ma'ana jama'a, tara abu shine qara'a. Akan ce qara'a bi ma'ana ya tara, ya qara'u nan ma yana tarawa, qira'atan sai zanto tara abu din. Ina fata an fahimta. Wato kenan Alqur'ani yana da wannan ma'anonin guda biyu cikin harshen Larabci, ko dai ya zo bi ma'ana tala ko ya zo bi ma'ana jama'a. Shine ce taqulu qara'a qara'an, a Larabci kakan ce qara'a qara'an qur'anan, kama taqulu ghafara ghafaran ghufranan. Wato ghufran kaga da shi da al-ghafru dukkanin su masdari ne, masdari na ghafara yaghfiru, kamar yadda al-qar'u da al-qur'an da al-qira'a dukkan su masadir ne, masadir na wadansu kalmomi na kalmar qara'a ya qara'u. Yadda ya halatta ka ce qara'a ya qara'u qara'an, to ya halatta ka ce qara'a ya qara'u qira'atan, kuma ya halatta ka ce qara'a ya qara'u qur'anan, duk ma'anarsa me? Karatu. Alqar'u karatu, haka alqira'atu karatu, haka alqur'anu karatu. Ko kuma ya zanto alqar'u tara abu wuri guda. Ina fata an fahimta. Alqar'u tara abu, haka alqira'atu tara abu, haka alqur'anu yana nufin tara abu. To hakikanin waɗannan ma'anoni ba sa cin karo da juna, domin lokacin da kace qara'a ya karanta, Ma'ana dai ya tattaro waɗansu kalmomi ya faɗe su. Li'annahu indama yaqra ka'annahu yajma'u bayna al-kalimat wa kullu kalima tajma'u 'adadan min al-huruf. Idan fal qira'atu hiya al-jam'. Wato karatu din tara abu ne kenan wuri guda. Ya tattaro harufa, ya tattaro kalmomi, ma'ana ya karanta kenan. Ina fata mun fahimci wannan. To idan muka ɗauke shi cewa qara'a ma'anarsa tilawa, to sai aka ce alquran. Shine malai ce kaga a nan ya zama masdar ne bi ma'ana ismul maf'ul. Shi alquran din sai zanto masdari ne amma wanda ma'anarsa daidai yake da ma'ana ta ismul maf'ul. Alquran ma'anarsa almaqru'u kenan, abin karantawa. Almatlu kenan, abin karantawa. An gane ku? Wa alal ma'ana Thani, in ko muka ɗauka ma'anar alqur'ani shine jam, sai zanto masdar ne bi ma'ana ismul fa'il. Alquran sai zanto ma'anarsa shine aljami' li'annahu yajma'u al-akhbar wal ahkam. Domin alqur'ani ya ƙunshi, ya tattaro kissoshi na mutanda da kuma hukunce hukunce, wato wanda suka shafi addinin musulunci. Wato da wannan ƙoƙarin mayar da kalmar ne zuwa ga asalinta na larabci da kuma kulla alaka tsakanin ma'anar larabci da ma'ana ta shari'a da zai ambata yanzu nan gaba. Ma'anarsa ta shari'a fa.
والقرآن في الشرع كلام الله المنزل على رسوله وخاتم أنبيائه محمد صلى الله عليه وسلم، المبدوء بسورة الفاتحة المختوم بسورة الناس. قال الله تعالى: إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. وقال: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Mala ya ce wal qur'anu fi shar. Amma idan ka ɗauki alqur'ani a cikin shari'a, abin da ake nufi da shi kalamullahi ta'ala al-munazzali ala rasulihi wa khatami anbiya'ihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wato zancen Allah wanda aka saukar da shi bisa ga manzansa kuma cikamakin annabawansa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Al-mabdu'u bi suratul Fatiha, wanda aka fara shi da suratul Fatiha in ka faro lissafi daga sama. Al-makhtumu bi suratul Nas, wanda aka tike shi aka kare shi da suratul Nas zuwa ƙasa kenan. Wannan shine hakikanin ta'arifin Qur'ani idan mutum zai ta'arifin sa. Malai ya kawo shi a taƙaice matuka. Kalamullahi ta'ala al-munazzali ala rasulihi wa khatami anbiya'ihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, al-mabdu' bi suratul Fatiha, al-makhtum bi suratul Nas. Waɗansu malaman sukan yi ta'arifin da ba wannan, suka ce yanzu da muka kalli ta'arifin sa zai zama takaitacce, ko da yake dai ya ba da ma'anar da ake buƙata. Sauran ta'arifi da malamai za su ambata kila sukan ganin akwai wata sifa da ya kamata a kawo ta, kamar an saukar da alqur'ani litta'abbud, ana yin tilawa da shi. An fahimta ko? Mutum zai karanta shi a matsayin ibada a cikin sallah ko a wajen sallah. Sannan kuma an saukar da alqur'ani lil ijaz, dan ayi ƙalubale da shi cewa idan mutum ya isa ya kawo shi. To waɗansu sukan yi ƙoƙarin fito da waɗannan kalmomi guda biyu a cikin ta'arifi. To amma shi malam sai yake ganin tunda ya ba da wata sifa shamila wadda ta ƙunshi wancan din, shine kasantuwar alqur'ani an fara shi da Fatiha an kare shi da suratul Nas. To wannan shine ya ba da daman ya zama muta'abbadun bi tilawatihi, sannan mutahaddan bi aqsar suratin minhu. A iya tahaddi da shi kenan a iya tilawati, wato ba sai ya kawo wancan ba kenan. Ubangiji ta'ala ce inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Lalle mu muka saukar da wannan alqur'ani akan ka matuƙar saukarwa. Sannan kuma ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mun saukar da alqur'ani ya zanto abin karantawa cikin harshen larabci dan mutane su hankalce shi. A nan gurin wato ya riga ya bayyana mana ma'anan alqur'ani a lugar larabci da ma'anan qur'ani kuma a shari'a. Kar ku manta ma'anarsa a cikin harshen larabci tana koma zuwa ga ɗaya daga cikin ma'anoni guda biyu, ko dai alqur'ani bi ma'ana at-tilawa, karatu kenan, ko alqur'ani bi ma'ana aljami, wato wanda mai tattarowa, wanda ya tattaro labarai da abin nan. To wannan ko yana koma da zuwa ga idan ka ce qira'a din, ta iya kana nufin tala, ta iya kana nufin kuma jama'a. To amma ma'anarsa a shari'a shine littafin Allah da aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fara da suratul Fatiha kuma ya tike da suratul Nas. Na'am, sai ya ce wa qad hamallahu.
وقد حمى الله تعالى هذا القرآن العظيم من التغيير والزيادة والنقص والتبديل، حيث تكفل عز وجل بحفظه فقال: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ولذلك مضت القرون الكثيرة ولم يحاول أحد من أعدائه أن يغير فيه أو يزيد أو ينقص أو يبدل إلا هتك الله تعالى ستره وفضح أمره.
Malaci kad hama Allah, hama wato Ubangiji ya tsare daga alhima ne ko alhimaya. Alhimayatu shine tsaro ko kariya, akan ce hama ya hami. An gane ko? Inna likulli malikin himan wa inna himallahi maharimu. Ubangiji ta ya tsare wannan alqur'ani daga dukkan wani abu na nakasa, kamar a ƙara shi ko a rage. Wani ba zai iya ƙara ba ko ya rage, ko ba zai iya canja wata aya da wata ba, ba zai iya canja wani harafi da wani. Haisu takaffala azza wa jalla bi hifzihi, ta yadda Allah ya jibinci nauyin kare shi da kansa, shine takaffala, ya jibinci nauyin kare shi da kansa. Yace inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mala ya ce wa laqad madat wa lidhalika madat al-qurun al-kathira, karni daban-daban sun wuce baya a tarihi. Al-qurun jami'in na al-qarnu shine shekaru masu yawa, waɗansu sun haddade su da 100, waɗansu 80. Shekaru da dama sun wuce baya a tarihi. Walam yuhawil ahadun min a'da'ihi an yughayyira fihi aw yazida. Wani cikin yan adawar alqur'ani bai taɓa yin yunkurin ya ƙara wani abu ko ya rage cikin alqur'anin ba, aw yubaddil, ko kuma ya ce zai musanya wata aya da wata, illa ataka Allahu sitrahu, face sai Allah ya keta asirinsa, wa fadaha amrahu, sai kuma Allah ya fallasa lamarinsa. Al-fadhu shine yawa mutum tonan silili a gane kasawarsa. Al-hatku kuma shine ketawa mutum suturarsa, ma'ana ana ganin shi da kima, sai ana ganin shi ko da mai fasaha ne ko mai balaga, lokacin da ya zo zai koyi alqur'ani sai a gane dolo ne, ashe baya da fasaha ko balaga. An fahimta ko? Ko shakka babu an samu waɗansu sun yi yunkurin koyon alqur'ani, amma Allah bai ƙyale su haka ba sai da ya fallasa su, kamar su Musailama, wanda shi asali baya inkarin da'awar annabcin manzon Allah, kawai abin da ya ce dai manzon Allah yayi baba kere ne, su biyu aka turo sai zo ce shi kaɗai ne. Shi ya yarda da annabcin manzon Allah, rikicin kawai dan mai manzon Allah ya ce shi kaɗai ne, shi yana ganin su biyu ne. In manzon Allah na da Qur'ani, shi ma yana da nashi wahayi. In manzon Allah na da mala'ika Jibril da ke zuwa wajensa, shi ma yana da wani mala'ikan sa sunan shi Rahmanu. Shikenan ya je shi kilo abubuwa, shi ma ya kawo su wallaki mati lakima wa taridati tarda ihalatan wa samina wa a matsayin wal adiyati dabha wal muriyati qadha wal mughirati zuba. To amma kaga daga jin kalmar ba ka san cewa kawai dai wani mutum ne wanda shaki kawai, in ba haka ba allaki mati laki asari dati sarda, wato da masu tuka tuwo matuƙar tukawa, wallaki mati lukuma, da masu cura loma matuƙar kaga ya halatan wa samina, wata lomar an hada ta da mai an yi menene, kaga wannan ai ba Qur'ani ba ne. Kaga lokacin da yayi wannan sai mutanen su suka ce gaskiya ƙarya kake, wannan ba Qur'ani ba ne. To da kansu suka ce ƙarya kake, wannan ba Qur'ani. Duk yunkurin da wani zai ya kawo alqur'ani ko ya kwaikwayi shi, sai ga Allah ya fallasa shi. Yace wa qad wasafa Allah ta'ala.
وقد وصفه الله تعالى بأوصاف كثيرة تدل على عظمته وبركته وتأثيره وشموله، وأنه حاكم على ما قبله من الكتب.
Allah ya siffanta alqur'ani da siffofi masu tarin yawa waɗanda suke nuna girman alqur'ani wa barkatihi, da albarkarsa. Albarka shine alkhairin sa yana da tarin yawa, wa ta'thirihi, da tasirin alqur'ani a zuciyar wanda yake sauraron shi, imani da shi da sauransu. Tun daga shi Allah ya nuna inda za a saukar da shi akan dutse, da dutse ma ya kirkece. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. To kaga tasirin sa kenan. Wa shumulihi, da yadda alqur'ani ya game kowane ɓangare na rayuwar dan adam, ba inda alqur'ani bai shafa ba. Alakar ka kai kadai, da alakar ka ta aure, ga alakar ka ta bashi, ga alakar ka ta jingina, jingina da bashi da alqur'ani yayi magana akai sauransu. Ya shafi komai tunda aka ce masa tibyana li kulli shay. Wa annahu hakimun ala ma qablahu min al-kutub, kuma shi yake yin hukunci kan littattafan da suka wuce. Hakim a nan bi ma'ana nasir, ya shafe dukkan littattafan da suka wuce kafin su. Duk wani littafi da ya wuce a baya, to alqur'ani zai gaskata shi dan a karɓe shi ko kuma ya ki gaskata shi. Da alqur'ani da bai magana kan shi ba, kaga bai zama littafi da ya wuce ba. Wanda kuma alqur'ani ya magana kan sa, to ya kawo labarin sa, sannan kuma ya shafe shi ta fuskar hukunci. Qala Allah ta'ala.
قال الله تعالى: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. وقال: قاف والقرآن المجيد.
Faɗinsa cewa mun baka sab'an min al-masani, guda bakwai min al-masani, ma'ani abin da ke nufi sab'a min al-masani ay sab'a ayatin min al-masani.
Mun baka waɗansu ayoyi bakwai min al-mathani daga cikin alqur'ani. An gane ku? Wal qur'an al-azim, sannan mun baka alqur'ani mai girma. Me yasa muka ce sab'an? Ana nufin sab'u ayat. Dan saboda ya nuna cewa tunda aka ce sab'un ba a ce sab'atun ba, ya nuna cewa al-ma'dud din mu'annas ne. Domin ga ka'ida ta larabci, lamba wajen kidaya abu daga 3 zuwa 10, in abin namiji ne, ina fata mun fahimta, za a kawo ta'u ta'anis a cikin lamba din. Kamar a ce salasatu aqlamin, arba'atu aqlamin, khamsatu aqlamin, sittatu aqlamin, da ana kawo ta'un a cikin me? A cikin lamba din, saboda al-ma'dud din ya zama me? Muzakkar. Kaga aqlam jami ne na me? Na qalam. Amma idan al-ma'dud din ya zanto mu'annas ne, to sai a cire ta'un. Ina fata mun fahimta. Kamar misali ka ce sayyara, kaga sayyaratun, wannan mu'annas ne ko muzakkar? To kaga ba za ka ce salasatu sayyarat ba, sai dai salasu sayyarat, arba'u sayyarat, khamsu sayyarat, sittu sayyarat ila akhirih, har zuwa ashru sayyarat, saboda ma'dud din ya zama mai mu'annas. To da haka sai ka cire ta'un a cikin lamba din. Amma idan ma'dud ya zanto muzakkar, to sai ka kawo wannan ta'un. Shine Ibnu Malik ya cewa salasatun bitta'i qul lil ashara fi addi ma ahaduhu muzakkara. Ma'ana dukkan abin da yake daga salasa zuwa 10, in dai namiji ne, to zaka sanya ta'u ta anis kenan a can gurin. Shine sa Allah ya ce sakhara alaihim sab'a layalin wa thamaniyata. Kaga ayyam jami ne na yawm, yawm muzakkar ne, zaka ce samaniyata. Amma layalin ko jam'i ne na lailatun, lailatun ko mu'annas, zaka ce sab'a layalin. To atinaka sab'an min al-masani, ba ce sab'atan min al-masani. Kaga yana nuna sab'an, kaga sab'a ayatin kenan. Ina fatan kun fahimta. Tunda aka cire ta'un ya nuna ayoyi ake ne. Wato mun baka ayoyi guda bakwai min al-masani wal qur'an al-azim. Al-masani din wato suratul Fatiha ko kuma shi alqur'ani kansa. Akan kirayi suratul Fatiha da suna al-masani, kamar yadda ya zo cikin hadisin Bukhari na hadisin Abu Sa'id ibn al-Mu'alla. An gane ku? Yace hiya sab'ul masani wal qur'an al-azim alladhi utituhu. Lokacin da manzo Allah ya ce da Abu Sa'id ibn al-Musalla, zan sanar da kai wata sura mafi girma cikin alqur'ani kafin ka fita daga masallaci. Da ya tashi fita sai ya koya masa suratul Fatiha a matsayin ita ce sura mafi girma, ma'ana mafi daraja kenan, kuma ya sa mata suna as-sab'ul masani. Sannan kuma Allah da kansa ya ambaci alqur'ani gaba ɗayansa a matsayin masani cikin wato ainihin suratul Zumar. Allahu nazzala ahsana al-hadisi kitaban mutashabihan mathani taqsha'iru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allahu ma lahu min had. To kaga almasani suratul Fatiha, sannan almasani alqur'ani gaba ɗayansa. Laqad atainaka sab'an min almasani. Da haka kaga siffanta alqur'ani da cewa almasani ne, wannan sifa ce daga cikin sifofinsa. Sannan alqur'an alazim suna ne daga cikin sunayensa, azim din kuma ya zama sifa daga cikin sifofinsa. To shine malamai suka ce gane cewa alqur'ani masani, me ake nufi da masani? Masani abin da ko dai abin da aka ambaci ababai biyu biyu a cikin sa, aka ambaci sama da ƙasa. Allahu allazi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahun. Da ya ce was sama'i zatir raja, sai kuma ce wal ardi zati sada. Idan aka ce wal shamsi, sai kuma wal qamari. Haka za a ambaci ababai da me kishiyoyin su, ya zama masani din kenan. Ko masani abin da ake yawan maimaita shi, abin da ake yawan maimaita karatun shi. To sanya wa alqur'ani suna masani kamar ana tallata mana cewa mu yawaita karatun sa, tunda ana son a rinka yawan karanta shi. Sanya wa suratul Fatiha suna masani, wannan kan duk cikin alqur'ani ba sura mafi rabo wajen yawan karantawa irin wa irin suratul Fatiha. Babu sura da take cin rabo mai tsoka wajen a yawaita karanta ta. To wannan shine masani din, abin da ake yawan karanta shi. Sannan sanyawa alqur'ani suna al-azim, mai girma, wato wannan na nufin cewa yan abu ya zama mai girma, idan ka shiga inuwarsa kai ma sai girman ya shafe ka. To ma'ana idan al'umma tana son ta samu girma, sai ta yi riko da abin da yake mai girma, tilawatan wa tafahuman wa amalan, fa yasri ilaiha ko fa tasri ilaiha tilka al'azama alqur'aniyya. Wannan girma na alqur'ani, lokacin da kake yawan karanta shi kana kokowar fahimtar ma'anarsa da aiki da shi, sai kai ma ka samu wannan girman sakamakon karatun da kokowar fahimtar da aikin. Idan ko mutum ya ki karantawa, ya ki fahimta, ki yin aiki da shi, to kaga ya rasa me? Ya rasa girma din. To shine hikimar mutum ya gane sufofin na alqur'ani. Aha.
Qaf wal Qur'an al-Majid. Lafazin al-Qur'an da kun san shi. Abinda ake nufi da al-Majid ma'ana kathirul khairat, kathirul barakat. Abinda yake da yawan alkhairai kuma yake da yawan albarkoki shine al-Majid. Abinda yake mai girma kenan. Na'am.
وقال تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. وقال: وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Abin da yake nufi da nan gurin shine mu ɗauki kalmar mubarak a matsayin sifa cikin sifofin Alqur'ani. An ce masa mubarak, shi lafazin mubarak mai albarka, wato asalinsa daga albirkatu ne. Albirkatu a cikin harshen Larabci tafki ko katar rami. To yana da miza guda biyu. Miza ta farko yawan abin da ke cikin ruwa, sannan miza ta biyu kasancewar ruwan baya gudana. To haka Alqur'ani albarkatunsa suna da yawa kuma dawwamammu ne waɗanda ba sa gushewa. Shi yasa aka sa masa suna littafi mubarak. To tunda yana yawan alkhairai, gurgudan karatunsa gurgudan abin da ɗinsa gurgudan alkhairan da mutum zai samu. Shi yasa manzo Allah ce wanda ya karanta shi ko na harafi ɗina lada 10, kaga albarka ce ta kawo haka. To abin da yake so mu gane dai cikin wannan siffanta Alqur'ani da mubarak, kitabun anzalallahu ilayka mubarak liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wato dan mutane su lura da ayoyinsa su yi tadabburi, wato kowace aya mutum yana ƙoƙarin fahimtar ma'anarta. Wa liyatadhakkara ulul albab, ko ma abuta hankula su ɗauki izina game da shi. Dan haka idan mutum an yi masa haihuwa ko ya ci jarabawa ko ya samu wani abu na farin ciki, galibi a larabci mukan taya mutum murna. Idan mun tashi me muke faɗa? A larabci nake nufi ba da Hausa ba. Abinda aka sa faɗa dai shine mabruk, ko ba haka ba? Mabruk. Har ma Laraba za ka sa rubuta alfa mabruk ko alfa alfa mabruk, wanda yake kuskure ne a larabci. Domin mabruk abin da yake nufi wurin sun yawon raƙumi, garken raƙumi kenan. Amma ya kamata a ce mubarak. Idan kana so ka ce wa mutum haka sai ka ce mubarakun fi, ai mubarak ko mubarak kadai yayi. Amma mabruk ai mutum yayi larabci kawai da kan titi, ba wanda yake da ka'ida ba. Amma zaka ji har larabcin a rubuce a baki da haka suke faɗa. Yana fata manta. Da haka Allah ya ce kitabun anzalallahu ilayka, sai ce me? Mubarakun, bai ce mabrukun ba. Liyadabbaru ayati, ya mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wajen liyadabbaru ayatihi malamai sukan tattauna ma'ana dukkan ayoyin Alqur'ani ana buƙatar kai musu me? Tadabburi. To me amfanin kai tadabburi din? Dan ka fahimci ma'ana. To wannan ita ce hujja na cewa ashe kenan duk abin da ke cikin Alqur'ani yana da ma'ana. Har su alif lam mim suna da me? Suna da ma'ana. Kaf ha ya ayyin sad suna da ma'ana. Domin da ba su da ma'ana ba za a ce mutum ya tadabburi ba. Tunda Allah ce liyadabbaru ayatihi, ayoyinsa gaba ɗaya Allah ya yi istisna'in wata aya banda wata, ya yi istisna'in wata kalma ko wani harafi banda wani. Jami'u ayatihi, jami'u hurufihi, jami'u kalimatihi liyadabbaruha wa liyatadhakkara ulul albab. To sai dai idan an zo wajen waɗannan kalmomi kamar su huruful muqatta'a, wato alif lam mim da sauransu, ba za ka ce idan an ce alif lam mim ga abin da suke nufi ba a cikin yare na larabci ko na makamancin haka. Sai dai dan adam zai san cewa ai alif da lam da mim wannan harufa ne daga cikin huruful hijaiyya guda 28. To sanin waɗannan suna daga ciki, wato ishara ce cewa Alqur'ani kalmomin cikinsa an gina su ne daga ɗaiɗaikun harufan da Laraba suke amfani da su, alif da lam, alifin ba'un ta'un zuwa ƙarshe, wannan harufan da su aka gina kalmomin Alqur'ani da su. Ashe ya zama abin da ke nuna mu'jizarsa a ce ku kawo irinsa ku kasa tare da cewa da yaran ku da harufan da kuka sani, inda waɗansu haruffa ne waɗanda ba ku sani ba aka kawo Alqur'ani da shi, da idan ba ku iya ba da ba zai zama an ƙure ku ƙure wanda za ku ji kunya ba. Amma a kawo shi da abin da yake asalin harufan da kuke magana da su ku kasa, to wannan shi ke nuna mai mu'jiza ɗinsa da kasancewarsa ga garba da littafi. Wa hadha kitabun anzalallahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Ya kuma ce me?
وقال: إنه لقرآن كريم. وقال: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال تعالى: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. وقال: وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيهم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون. وقال: وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. وقال: وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. وقال: فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وقال: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. وقال تعالى: وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما أنزل الله.
Jamil. Abinda kawai nake so ku fahimta cikin waɗannan ayoyin, wannan alaƙa tsakaninsa da da'awar da yi, ya ce wa qad wasafa Allah ta'ala bi awsafin kathira. Allah ya sifanta alqur'ani da sifofi masu yawa ko tadullu ala azamati, wanda suke nuna girman sa, wa barakatihi, da albarkarsa, wa ta'thirihi wa shumulihi. To sai yake kawo ayoyin da suke nuna haka. Me ke nuna albarkar alqur'ani? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u. Me ke nuna azamatihi? Da Allah ya ce wal qur'anul majid wal qur'anul azim, ko ba haka ba? Innahu laqur'anun karim. Me ke nuna tasirin alqur'ani? Da Allah ce inna hadha alqur'ana yahdi, kasancewarsa yana shiryarwa ya nuna yana da tasiri kenan. Yahdi lillati hiya aqwam. Da yawa da kai larabawan da jin shi suka yi ba manzon Allah na karantawa suka yi imani, ba wai da'awa ya je yi musu ba. Ga kuma aljanu da suka zo, manzon Allah na cikin karatu a cikin sallah, kaga la yuwajjihu qira'atahu ilaihim, amma lokacin da suka ji kuma suka shiryu har suka je suka fara wa'azi. Inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya nuna tasirin sa, wanda manzo Allah bai ma san sun ji karatun sa sun musulunta ba sai da aka sukar musu da qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni fa qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bihi. Wannan ya nuna tasirin sa. Sannan abin da yake nuna tasirin sa da Allah ce law anzalna hadha al-qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an, da a ce dutse aka saukarwa da kaga dutsen nan yana mai kaskantar da kai, mutasaddian, kuma ya tsatsage, min khashiyatillah, saboda jin tsoron Allah. Min a nan gurin sababiyya ce, ai bi sababi khashiyatillah ta'ala. Wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Sannan me ke nuna wato wa annahu hakimun ala ma qablahu min al-kutub, da Allah ce wa nazzalna alayka al-kitaba tibyanan li abinnan wa anzalna alayka al-kitaba bil hikma musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kitabi wa muhaiminan alayhi. Muhaiminan alayhi ya nuna cewa hakimun ala ma qablahu min al-kutub. Ma'ana dai abin da nake so ku fahimci waɗannan ayoyi da yana ƙoƙarin kafa hujja ne kan me da'awar da yayi a baya na cewa alqur'ani yana da kaza yana da kaza, to duk ga ayoyin da suke nuna haka. Gashi daga cikin tasirin sa abin nan mummune yana ƙara musu imani. Fa amal ladina amanu fa zadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Kaga tasirin alqur'ani shine ziyada da imani. Wa amal ladina fi qulubihim maradun fa zadatuhum rijsan ila rijsihim wa sannan kuma abin da ke nuna shumuli na alqur'ani ya shafi kowa da kowa, da Allah ya ce da maza Allah wa uhiya ilayya hadha alqur'ana li unzirakum bihi wa man balag. Kace an yi maka wahayin wannan alqur'ani dan kai gargaɗi da shi ga su larabawa da kake tare da su, wa man balaga, da kuma duk wanda alqur'ani ya kai gare shi. Duk wanda ya ji labarin alqur'ani shi ma wato ya zama abin da kaga alqur'ani nuna gamamman littafi ne da ya shafi dukkan duniya, shi ne abin da ke nuna shumul din na wato ainihin alqur'ani mai girma. Sannan kuma abin da ke nuna daga cikin abin da ke nuna shumul, wa nazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, wato an saukar da wannan alqur'ani dan ya zanto bayanin kowa, bayanin komai da komai, wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimin. Akwai kisa da ake kawowa cewa Sheikh Muhammad Abduhu, wani malami a Misra, ya mutu wadansu shekaru masu yawa baya. Wani Kirista ya zo ya same shi, ya ce da shi eka guda ta alkama idan an shuke ta, to adadin shuri nawa za mu samu na gurasa idan an zo an yi amfani da wannan alkamar wajen yin gurasa? Tunda ka ce an saukar muku da alkur'ani kuma bayaninsa ya shafi komai, kawo mun wannan cikin alkur'ani. Eka guda ko 10 ko eka 2 ko eka 4 ta alkama za ta ba da turi nawa na gurasa? Sai Muhammad Abdu ya sa aka kirawo masa wani mai gidan biredi, sai ya tambaye shi kamar eka guda ta alkama takan yi biredi guda nawa? Yace ai dai za a yi gurasa mai girma iri kaza to za a samu gurasa iri adadi kaza, in ko kaza ce za a samu kaza. Sai ce ba alkur'ani ya ce ka kawo mun baka je ka kirawo mai abin nan? Yace ai alqur'ani ne ce da fasalu ahlaz zikri. Yace wannan kuma yana cikin ahlaz zikri a wannan babin nashi. Yace ai qur'ani da kawo maka har yanzu ban je nesa ba, qur'ani ce ai fasalu ahlaz zikri, ka tambaye na ban sani ba ne kuma sanan da ba ahlaz zikri kuma ga ansa ka samu. Ka ga zama tubiyana li kulli shay.
Sai kuma ya ce wal Qur'anul Karim.
قال: والقرآن الكريم مصدر الشريعة الإسلامية التي بعث بها محمد صلى الله عليه وسلم إلى الناس كافة. قال الله تعالى: تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. وقال: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد.
Yake cewa Alqur'ani shine mabubbuga ta shari'ar musulunci wanda aka aiko manzon Allah da ita gaba ɗaya zuwa ga mutane, tunda Allah ce tabarakallazi nazzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Mahallu shahid da aka ce an saukar da alqur'ani liyakuna lil alamin naziran, dan ya zanto wato mai gargaɗi ga dukkan halittu, mutane da aljanu gaba ɗaya, maza da mata, fi kulli zamanin wa fi kulli makanin, a kowane wuri, a kowane gari, a kowane zamani, tun daga lokacin da aka turo manzon Allah ila qiyamis sa'a. Alqur'ani shine tushe na shiriyar dan adam, wato shine mabubbuga na abin da ya shafi rayuwar bil adama. Sannan kuma gashi Allah ce kitabun anzalnahu ilaik litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Kaga lafazin annas a nan ya shafi kowane jinsi na mutane, farare da bakake, makiyaya da yan boko da yan kauye da yan binni, kowa. Litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Da alqur'ani ne zaka samu dama fitar da su daga cikin duhu zuwa ga haske, bi izni rabbihim ila siratal aziz al-hamid, Allah alladhi lahu ma fi samawati wa ma fil ard. Wato zuwa ga tafarkin Ubangiji wanda shine al-aziz, ba abin da ke gagara sa, sannan shine al-hamid, wanda ya cancanci a yabe shi saboda sufofi na kamala, kuma shine Allah da yake mallakar sama da ƙasa. Wa wailul lil kafirin min azabin shadid, azaba ta tabbata akan kafirai. Da yake nufi akan kafirai? Akan wanda ba su yadda ba da cewa alqur'ani ya fitar da su daga duhu ya kai su haske. So sun gwammace su zauna cikin duhu din, ba za su shiga cikin haske ba. Kaga duk wanda bai ɗauki alqur'ani a matsayin shari'a ba, kaga bai yadda ba alqur'ani cewa yukhrijun nas min zulumati ila nur. Ko kuma wanda ya yarda da shi ta wani ɓangare, bai yarda da shi ta wani ɓangare ba, kamar ya ce ya yarda da alqur'ani a cikin duk abin da alqur'ani zai magana na aqida da kuma abin da ya shafi rayuwar mutum shi kadai tsakanin shi da mahaliccinsa, wato personal abubuwa tsakaninka da mahaliccinka, amma baka yadda ba alqur'ani ya shiga cikin rikicin ka kai da wani, rikicin gona ko na gida ko na floti, ko in ka zalunce shi ko ya zalunce ka, mu'amala na rayuwa, bai yadda da alqur'ani ba, to kaga shi ma bai yadda da shi ba gaba ɗaya, tunda Allah ce afatu'minuna bi ba'd alkitabi wa takfuruna bi ba'd. Ma'ana dai alqur'ani shine tushen rayuwa gaba ɗaya. Amma turawa suka zo suka yi mana wayo, suka ƙyale mu da abin da ake kira al-ahwalu shakhsiyya, rikicin gado da aure, an yarda da alqur'ani mai girma aje a yi ta yi wannan tun su gwamna Lugard har yau duk ana ta yi. Amma wani ya saci dukiyar wani, wani yayi kaza da wani, wani yayi kaza da wani, nizamul uqubat, nizamul jinayat, wannan suka ce a'a, wannan yayi tsauri da yawa. Suka kawo mana nasu da dabarun su, suka ƙyale, suka ce alqur'ani. To kaga wannan ba karaman illa bace. Dole musulmi ya ɗauka cewa a zuci alqur'ani ne yafi cancanta yayi magana akan kowane ɓangare na rayuwar dan adam. Ko da musulmi ko sun samu kansu a cikin wani raunin daga wani fage na rayuwa, amma ba alqur'ani ne ke gudanar da shi ba, amma a zuci a aqida su rinka jin alqur'anin ne yafi cancanta, wannan tsarin sunan shi zalunci, kuma larura ne, kuma suna tunanin yaushe Allah zai kawar da shi dan ya kawo wanda ba shi ba. To wannan mutum ya ɗauki alqur'ani a matsayin masdar kenan na shari'a. Sai ce wa sunnatun nabi.
وسنة النبي صلى الله عليه وسلم مصدر تشريع أيضا كما قرره القرآن. قال تعالى: من يطع الرسول فقد أطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وقال: وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. وقال: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Haka kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masdar tashri' aidan, ita ma mabbuga ce ta shari'a, kamar da alqur'ani ya tabbatar, shine kama qarrarahu alqur'an, inda Allah ce man yuti'ir rasul faqad ata Allah. Wannan ya nuna man lam yuti'ir rasul fa lam yuti Allah kenan, tunda Allah ce man yuti'ir rasul faqad ata Allah, kishiyar wannan zance shine me? Man lam yuti'ir rasul fa lam yuti Allah. Duk wanda bai wa manzon Allah biyayya ba, to kamar bai ba Allah ba kenan kwata kwata. Sannan kuma ya ce wa man ya'si Allah wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubina. Wanda ya saba Allah da manzansa, bai ce wanda ya saba Allah kadai. Wannan na nuna cewa dole ne hadisi hujja ne. Wanda duk ya ɗauki hadisi ba a matsayin hujja ba ko yayi inkarin sa, to alal hakika imanin sa da alqur'ani ba zai masa amfani ba. Wannan imanin ba da tasiri wajen kai shi aljanna ko samar da shi daga wuta, har sai lokacin da ya yadda da hadisi kamar yadda ya yadda da alqur'ani, tunda manzo Allah ya ce laqad utitul qur'ana wa mislahu ma.
Kuma Allah ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Na taba jin wani dan Qur'ani ne ya ce to ai wannan ayar tana magana akan fai'i ne, akan fai'i ake magana. Wa ma afa Allahu ala rasulihi minhum fama awjabtum alayhi min khailin wala rikab walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ma afa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasul walidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabili kay la yakuna dulatan bayna al aghniya'i minkum wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Shigar siyakin ayar yana magana akan fai'i. Idan manzon Allah ya ba ku fai'i ku karɓa, idan ya ce ba zai ba ku ba kuma shikenan. Sai ce wannan sababin saukar ayar kenan. A nan gurin asalin tafsiri zai fa'idantu mutum. Sababin saukar ayar ta zo ne akan me? Fai'i. Lakin al-ibrata bi umumin lafzi la fi khusus sabab. Sai dai ana fassara aya ne daga Mamman ma'anarta ta larabci ba takaitaccen sababinta ba. Sababin ya shiga ciki ko shakka babu. Sannan duk wani abu ire-irensa ya shiga ciki dan har zuwa tashin kiyama. Don idan ka ce haka ba, to ai sai a ɗauke alqur'anin gaba ɗaya ajiye gefe guda ba za a aiki da shi ba. A ce duk lafazin khitabi da ke cewa ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum, da ni da kai da mu nan ake ko da sahabbai, su ne wanda suke da rai suke numfashi lokacin da aka ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Ka ce wannan damirin da waɗanda alqur'ani ya sauka ake magana da su ake hadirina amama annabi sallallahu alaihi wasallam, ga su a zaune, idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, duk da su ake. Kaga a nan gurin zai ce a'a ya shafe su kuma yayi me? To haka wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma nahakum ya shafe su, ya shafe mu, ko ba babin bai'i ba, a babin komai da komai. Ina ba da fahimta, a babin kowane irin abu ya shafi kowa da komai. Shi yasa hadisi ya tabbata cikin Muslim lokacin da Abdullah dan Mas'ud yayi da'awar cewa duk mace wadda take aske gashin gida Allah ya tsine mata. Haka duk wadda take kankare haƙori dan ta yi wushiriya ita ma Allah ya tsine mata. Sai wace mace ce karkawa Allah ƙarya, na karanta alqur'ani daga farkon sa har ƙarshen sa ban ga inda Allah ya tsine wa waɗannan ba. Yace a biki karanta ba, inda kin karanta da kin ga wajen. Tace na karanta. Yace to a cikin abin da ke karanta biki karanta faɗin Allah ta'ala wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu? Tace na karanta. Ce a to Allah ya ce abin da manzon Allah ya kawo ku karɓa, ma'ana manzon Allah kuma cikin hadisi ya la'anci matan da suke haka. Allah kuma ya ce abin da manzon Allah zo da shi a karɓa, ya nuna Allah ya goyi bayan waccan la'antar kenan. Sai ta fahimta ta saki, ta ce eh gaskiya haka ta saki. Ashe fahimtar waɗanda suka riga ka fahimtar alqur'ani ta nuna alqur'ani ya shafi kowa, kowane zamani da kowane lokaci. To dan me wani zai zo ya ce a ai wannan ayar ba ta nufin riƙe hadisi dan abin da take nufi fai'i kadai? Ina ba da fahimta. Ansar da zaka bashi shine wannan abin da muka kamanta ko kuma sauran waɗansu ababen da Allah zai maka fatahi da su a matsayin ka na mai da'awa. Ma'ana dai wajibi ne bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda Allah ya ce wa mata kuma rasul fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Sannan Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. In kuna son Allah to ku bi ni. Wannan yana daga cikin abin da kwanaki cikin watan Rabiul Awwal ne wata lacca ya jawo rikici akai. Na ce a Qur'ani akwai balaga mai yawa da Allah ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna son Allah ku bi ni, wato abuwa kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah bai ce ba qul in kuntum tuhibbuna Allah fa ahibbuni, ku so ni. Babu inda wani fi'il al'amri yake cikin Alqur'ani daga farkon sa har ƙarshe inda Allah ya ce a so manzo Allah. Sai aka ce ka gani ko ɗan izala da rikici, wai yanzu ma san manzon Allah bai wajibi. Da ce a magana ce ta ilimi, ba fa ne kar a so shi ba, wajibi ne san manzon Allah, ko mutum ba zai taba shiga aljanna ba sai in yana san manzon Allah. Amma Allah bai yi umarni ba da maganan so sai maganan biyayya, saboda ba duk wanda kake so ba ne kake bi shi. Saboda inda an yi maganar so da wani kawai sai zauna baya bin manzon Allah amma yana son shi, irin yadda Abu Talib yayi. A tarihi an samu mai san manzon Allah irin Abu Talib, amma yayi wa manzon Allah biyayya. Shin wannan soyayya za ta yi masa amfani gobe kiyama? Ba za ta tsamar da shi daga wuta ta kai shi aljanna ba. To cikin hikimar Allah, Allah bai ce ba ku so ni, sai ya ce ku yi me? Ku bi ni, fattabi'uni. Dan muhimmin abu shine biyayya. Amma san manzon Allah a cikin zuciya wannan wani abu ne wanda ke taqtadihi at-tabi'a wa illam ta'mur shari'atu bi. Ɗabi'a ma za ta sa ka so shi ko.
Ko da shari'a bata ce ka so shi ba, da akwai kafiran da suka so shi ba dan shari'a ta ce ba, sai dan yana da halin da dole ka so shi in ka karanta tarihinsa. Shi yasa wani yake cewa shahidal anamu bi fadlihi hatta al-ida wal fadlu ma shahidat bihi al-a'da. Hatta yan adawa sun yadda yana da falala. Yace to ba ko falala a duniya, wato ba abin da ya fi alfahari a duniya a ce yan adawar ka su soka, su faɗi falalanka, to ya fi masoyi. Dai idan masoyi ya faɗa za a ce me yasa ya yabe ka soyayya, amma idan maki ya yabe ka to ya faɗi gaskiyar abin da kake da shi kenan. To wannan shine halin da manzo Allah ya samu kansa a ciki, yan adawarsa sun yabe shi sallallahu alaihi wasallam. Wato ba taɓa samun mutumin da aka yi ijma'in son shi ba irinsa sallallahu alaihi wasallam, daga ɓangarorin musulmai daban-daban, ba daga ɗaiɗaikun su ba, amma kowane ɓangare manzo Allah na da masoya, cikin yahudu, cikin nasara, cikin abin nan. Amma wanda suka rabota da abin nan shine wanda bayan sun so shi kuma sai su yi imani da shi. Amma wanda suka so shi ba su yi imani da shi ba, suka so shi sun yi imani da shi amma ba su bi shi ba, kaga babu yadda za a yi tsira. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Gaskiya wannan ba karamar hujja bace ba wajen nuna wajibcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Za mu iya ci gaba ko ba
Sha biyu kuma na.
To ci gaba.
أولا نزول القرآن. نزل القرآن أول ما نزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم في ليلة القدر في رمضان. قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر. وقال: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. وقال: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وكان عمر النبي صلى الله عليه وسلم أول ما نزل عليه 40 سنة على المشهور عند أهل العلم. وقد روي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه وعطاء وسعيد بن المسيب وغيرهم. وهذا السن هي التي يكون بها بلوغ الرشد وكمال العقل وتمام الإدراك.
Sai maganar saukar Alqur'ani. Yace Alqur'ani ya sauka a karan fari da ya sauka ga manzon Allah fi Lailatul Qadri, a cikin daren Lailatul Qadr, fi Ramadan, wato cikin watan Ramadan. Kamar yadda Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Shi lafazin alqadar yana ɗaukan ma'anan kaddara, kamar yadda muke faɗin kaddara da Hausa, kaddara abu. To kaddara abu kuma shine tsara shi bisa ga siffar da kake so ya kasance. Kamar yanzu mai ginin gida lokacin da ya kai shi wajen architecture ya zana, kaga ya kaddara shi ne yadda yake son ya kasance. Ɗaya daga cikin ma'anonin kaddara abu kenan. To bambanci tsakanin kaddara ta dan adam da kaddaran Ubangiji, shi Ubangiji idan ya kaddara abu yakan faru ne gwargwadon yadda ya kaddara shi, ba ragi ba kari. Amma dan adam fa ba lalle ba ne abin ya faru ma, ballantana ma abin nan. Zaka iya kaddara abu kana son ya faru, daga baya bai faru ba. Zaka iya kaddara shi ya faru, amma ya faru ba a siffar da ka kaddara shi a karan faru ba. To idan muka ɗauki alqadar a matsayin kaddara, to wannan ɗaya daga cikin ma'anonin ta kenan. Ko kuma ya zanto alqadaru abin da yake nufi asharaf, mutunci. Sai zanto Lailatul Qadr wato dare na mutunci, dare na daraja, daren da yake da daraja akan sauran darare shine Lailatul Qadr kenan. Ina fata an fahimta. Idan ko mun ɗauke shi a matsayin daren kaddarawa, to sai zanto wato kaddarawa a wani zango daga cikin zangogi na kaddarawa, dan Ubangiji ta'ala ya kaddara abin da zai faru a duniya.